Farfesa Muktar Gadanya ƙwararre ne a fannin lafiyar al'umma a tsangayar lafiyar al'umma ta Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya. Ya yi bayani akan yadda fasahar AI za ta yi tasiri a Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya.
Wannan yana da tasiri da yake gudana da kuma ake hangowa ga kiwon lafiya. A yanzu akwai manhaja na shi artificial intelligence da aka gano, wanda aka koyarwa karanta kamar hoto x-ray ko karanta computed tomography scan. Shi wannan x-ray ne amma wanda ya fi fitowa wanda aka yi da kwamfuta. An gano cewa manhajan artificial intelligence tana ma iya gano cuta a cikinsa fiye da likitan da bai daɗe yana aiki ba. Saboda ita wannan manhajan an tura mata bayanai miliyoyi. Shi kuma likita kafin ya iya ma gano bayanai miliyoyi sai ya yi aiki shekaru da yawa. Kuma likita mutum ne, akwai gajiya, akwai mantuwa. To akwai irin karanta x-ray nan, wasu manhajojin na artificial intelligence suna yi fiye da ma ɗan adam da yake da ƙwarewa akan karanta x-ray. Banda wannan kuma, wannan manhajan tana da dabara fiye da ɗan adam wajen iya gane canji ƙanana. Yanzu kamar yau ga matakin da kake, an ɗaɗɗauki gwaje-gwaje a tare da kai. To in gobe aka ƙara ɗauka, komai ƙanƙantar canji da tasirinsa ga lafiya, wannan manhajan tana ganewa. Wanda ba ko da yaushe ba ne kuma ba kowane ɗan adam ko masanin lafiya ba ne zai iya haka. Sai kuma ita manhajan tana da wani ƙwarewa na iya duba bayanai, ɗimbin bayanai, miliyoyi, biliyoyi ma daga mutane da yawa, wanda za ta iya saurin gane cewa in annoba ta tunkaro. Yanzu misali aka ɗau duka bayanan lafiya da suke a Kano ko a Najeriya ko a Afirka, aka zo ana sa su a wani manhajan na artificial intelligence, in akwai wata annoba da take ƙaratowa za ta iya gargaɗi ta ce kai, wannan canje-canjen da nake gani ko yanayin da nake gani akwai yiwuwan afkuwar cuta kaza. To ɗan adam zai iya wannan, amma akwai abubuwan da za su iya gagaran mutum, saboda kowa akwai iyakar bayanan da zai iya ɗauka. Akwai randa za a tashi ko ba lafiya ko da ayyuka sun sha kai. To shi wannan manhajan tana da wannan amfanin, tana da wannan kamar fifiko akan yanda ɗan adam yake tunani. Duk da haka akwai abubuwa da nan gaba kaɗan zan bayani akan yanda za a inganta shi. Banda wannan kuma, in aka ɗauka misali aka ɗau jini aka sa a gilashi, aka sa a madubi na asibiti, don aka haɗa da wannan manhajar, wani sa'in ana iya tantance cuta fiye da kawai ɗan adam ne ya leƙa. Sai kuma akwai wani bincike da ƙungiyoyin duniya suke na yanda za a inganta scan da mata suke yi ya zama ba kuskure kwata-kwata a ciki. Ɗan adam zai yi a ce kaso 95% daidai ne, to shi wannan manhajan ana ganin za ta iya inganta ma kyawun scan ɗin ya zama kusan duka ko kuma aƙalla 99% ya zama babu kuskure a ciki. To amma duk da haka akwai wani hanzari ba gudu ba, wannan sabuwar fasaha ce. Akwai tsoron da ake cewa akasarin bayanan da ake koya wa wannan fasahar ba daga sashenmu na Afirka. Za ka iya samun asibitocinmu da yawa da gurin ba da magunguna, bayanan lafiya ba a sa shi a kwamfuta. Irin wannan bayanan ita kwamfutan da take koya akan bayanan da ake zuba mata, wannan bayanan bai isa gare ta ba kenan. To ƙwarewarta ya fi ga inda suke da sa wannan bayanan a kwamfuta. Amma yanzu akasarin asibitoci a Najeriya kusan fiye da 99% ba ma sa sa bayanansu a kan kwamfuta. So tsoron da ake cewa ƙwarewan manhajan zai fi ƙwarewa ne akan bayanai da ba namu ba, amma ana himmatuwa ana yin hoɓɓasa akan a ƙara mai bayanai daga Afirka, daga ƙasashe masu tasowa.